Tashar Kundin Shahara.
Wannan labari da za ku gani ya yi daidai da abin da Hausawa suke faɗa cewa babu maraya sai rago. A wata Hausar kuma Malam Bahaushe yakan ce ba nakasasshe sai ƙasashe, wato dai duk kalmomin suna nufin dagewa, jajircewa da kuma tsayin daka wajen neman na halak. Yanzu za mu nuna muku bidiyon na wani matashi mai suna Isa Muhammad, wanda ya kasance mai shekaru 20 da haihuwa, kamar yadda muka samo daga shafin BBC Hausa. Inda za ku ga irin jajircewar da matashin ya yi wajen gina rayuwarsa, wanda kuma ya samu taimakon Allah akan haka. Ga Isa Muhammad.
Abin da nake so nan da shekara 5 in ga cewa dai ina da certificate na digiri. Sunana Isa Muhammad, ni ina da shekaru 25. A kasuwanci na shine kwasar shara daga gida zuwa gida ana biyan mu, shine aiki. Na rasa iyayena a lokacin ina da shekaru 13. Sannan rayuwa a wannan lokacin gaskiya tana da wahala, saboda a wannan shekarun shekara 12 zuwa 13 ba kamar ma ni da na fito daga gida wanda yake ba masu hali ba, marasa hali. To ka samu kuɗi wanda za ka shiga makaranta abu ne mai wahala gaskiya. To wannan ya sa ya tirsasa ni dole na bar secondary school ɗina a lokacin da na gama JSS 1, JS2 zuwa har aji uku dai. Na bar wannan, dole na zo Abuja na samu kuɗi. Da wannan kuɗin da na samu ina ɗan tarawa, da shi ne Allah ya sa na je na ci gaba da makaranta ta har na gama. A wannan lokacin da na gama makaranta secondary ta gaba da primary, kuma na dawo Abuja na ci gaba da aikina, ina samun kuɗi. Da aikin da nake yi har Allah ya sa na biya, na samu kuɗi, na yi JAMB. Da na gama yin JAMB, da na yi JAMB na samu makin da ake buƙata zuwa shiga makaranta ta gaba da secondary NCE. Ina tashi ƙarfe 6, wannan lokacin ne bayan na yi sallah da asuba, ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 6:30 haka. A wannan lokacin ne nake zuwa in tafi aiki. Kuma a wannan lokacin idan na je zuwa ƙarfe 10, ƙarfe 11, 12, saboda mutane suna tafiya aiki. Idan sun tafi aiki dole mu ma mu dawo. Idan na dawo ina samu in yi wanka, in kwanta, in huta. To a rana dai abin da nake samu, ina samun ƙaranci dai 1,000, 1,500 zuwa 2,000 ma, zuwa ma dai har abin da ya fi haka. Ƙaranci dai abin da nake samu, ina samun 1,000. Kuma babban matsalolin da muke fuskanta a wannan aikin shine saboda akwai wasu dole ko menene ma yana da amfani, yana da rashin amfani. Babban rashin amfanin shi dai shine za ka iya kamuwa da cututtuka a kowane lokaci. To babban abin da matsalolin da muke fuskanta, mutane wani idan ya ga ka kamar kana aikin shara zai ga ka kawai gashi kamar baka san ma abin da kake yi ba. Kuma babban matsalolin da muke fuskanta, kamar idan ka taho hanya, saboda shara tana yin wari. Idan ka taho kowa ba zai so ya ji wari ba. Idan mutum ya ga kama zai rinƙa daɗa hanci yana ga mai shara nan. Yanzu kamar yadda na samu certificate ɗina na NCE, babban abin da nake buƙata, gurin da nake buƙata insha Allahu shine in ci gaba da zuwa makaranta kamar yadda na fara. Sannan idan na ci gaba, idan Allah ya sa na samu hali, kamar waɗanda su ma ba su da hali, ni ma zan ɗauke su in sa su a makaranta saboda rayuwar su ma yayi kyau. Insha Allahu abin da nake so nan da shekara 5 in ga cewa dai ina da certificate na digiri, na je na ci gaba da yin makarantar da nake yi.